Wannan yana tambaya da Turanci, amma ni da Hausa zan karanta kuma da Hausa zan fassara. Yawwa, sai ka samu wani mai jin Turanci ya fassara maka. Yake cewa ya halatta ne a Musulunci a cire, a tona gawa daga kabari bayan an riga an binne ta, idan an binne ta a makabartar da ba ta musulmi ba? Wannan mun faɗa a cikin karatunmu ko? Ya halatta ko? Ya halatta. Sannan yake cewa ya halatta idan mutum ya yi wasiya ya ce in ya mutu a binne shi a gidansa, kuma bayan an binne shi a gidansa daga baya a cire a kai shi makabarta? Ba na gani ya kai muhimmancin da za a ce a cire daga gidanka a kai ka makabarta. Amma muhimmanci ya kai in kana makabartar kafirai a cire ka a dawo da kai na musulmi. Kun gane wannan? Amma don an binne mutum a gidansa sai a ce a cire shi, wannan bai kai haka ba. Kai dai Annabi sallama ya hana yin biso a gida, ya ce a yi biso a makabarta. Waɗanda suka yi na baya kuma Allah ya yafe musu. Wannan yana tambaya ya ce mahaifinsa ne ya sa shi lailai sai ya yi amfani da sunan ɗan uwansa a komi a maimakon sunan shi mahaifin, alhali kuma ya ji an ce laifi ne yin hakan, to ya zai yi? Da gaske ne cewa laifi ne amfani da sunan wani ba na mahaifinka ba. An gane ko? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Alƙur'ani, ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kiraye su da sunan iyayensu da suka haife su, ubanninsu kenan, shi yafi adalci a wurin Allah. Haka Allah ya ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya tsananta akan wannan al'amari, ya ce duk wanda ya jingina kansa ga ba uban da ya haife shi ba ko ba ga kabilarsu ba, to ya share wa kansa wurin zama a cikin wutar jahannama tun yanzu. Kaga ba karaman magana ba ce. Saboda haka mutum kada ya amfani da sunan wani sai na mahaifinsa. Idan mutum ya tashi ya samu ba shi ya yi da kansa ba, an riga an masa ne, an sa shi a makaranta da sunan wani wanda ba na mahaifinsa ba, to abin da muke cewa shine inda halin da zai iya canzawa ya canza. An gane ko? Inda halin da zai iya canzawa sai ya je gyara. Ba ana canza suna da yawa ba? In mutum ya musulunta ba yakan canza suna ba? In mace ta da tana amfani da sunan mijinta, ta ji wa'azi, ta za ta sa sunan babanta, ba ana canzawa ba? In mace tana da miji sai ya mutu ta auri wani, ba ana canzawa ba? Ko in mijin ya sake ta saboda yana bakin cikin sunan da take amfani da shin, sai ya rabu da ita, ba za ta canza sunan wani ba? To wancan yana da sauƙi, sai na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a canza shine sai gagare ka, sai mutum ya ce ya canza. In kuma ya gagara ba yanda ya iya saboda wasu dalilansa wanda shi ya sani, to muna fata Allah ya kawo masa sauƙi. Saboda wannan wani babban dan siyasa ya taɓa kira na yake tambaya ta, yake cewa shi yana da matsala, yana amfani da sunan da ba na mahaifinsa ba ne. Ya ce amma yanzu politically da haka aka san shi, ce kuma yanzu yana matsayi kaza, a ce ya ɗebo cewa ba sunan babansa ba ne, ya ce ya ɗebo ma kansa ruwan da ba zai iya wanke kansa da shi ba. Ya ce an da ake bita da kulle akan takardar makaranta da waye ma, yanzu ya zo ya ce ba sunan babansa ba ne, ya ce zai ja masa matsala a siyasance sosai, don haka ya zai yi? To kaga irin wannan shine kawai na ce masa kai ka fi sanin yadda za ka yi. Yawwa, in kaga ba zai yiwu ba shikenan, sai ka san yadda za ka yi wanda zai yiwu. In kuma kaga zai yiwu shikenan, sai ka yi abin da zai yiwu. Ya ce ya halatta mutum ya bi ɗan shi'a sallah? Kuma in ɗan shi'a ya mutu ya halatta ya masa sallah, ya raka gawar makabarta? Saboda ya ce ya ga yadda 'yan shi'a suke yi idan mamaci ya mutu, yadda suke rubuce-rubuce da abubuwa. Da wani kuma a can gefe da shi kuma ya tambaya akan ya halatta a aurarwa ɗan shi'a yarinya kuma kai ba ɗan shi'a ba. Waɗannan abubuwa hukuncinsu guda ɗaya ne. 'Yan shi'a sun kasu kashi biyu, na taɓa amsa wannan tambaya. Yawwa, akwai 'yan shi'a na musamman, akwai 'yan shi'a gama gari wanda yayi ya ɗebo su, guguwar shi'anci ya ɗebo su, su ma ba san menene shi'an sosai ba. Abubuwa da muka faɗa na itiqadat ɗinsu da sauransu duk ba sani ba. Kawai su dai ya tashi ya samu gidansu haka ake yi, shi ma yana yi, ko an haife shi a Iran, da haka ya tashi ya ga shi ake yi, yana tsoron Allah, yana da komi da komi, amma shi ya ɗauka wannan ne daidai. Shi bai samu da'awar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta gaskiyan ta zo masa ba. Wannan muna masa tsammanin uzuri. An fahimta? Kuma irin wannan a cikin koda wani tafarki ne ka samu mutum irin wannan, Ya zama ko da wata aƙida ce da ake gani akwai kafirci a cikinta, amma dai tantasibu ilal islam, tana jingina zuwa ga musulunci. Ko da akwai abubuwan da suke kafirta mutum, amma mutum shi bai yi wancan abin da yake kafirtawan ba, kuma bai yadda da shi ba, ta yiwu bai ma san shi ba, shi a ɓoye shi dai kawai yana abin ɗinsa ne. Wannan malamai da yawa suna bashi uzuri cewa za a iya bin sa sallah, za a iya komi da komi na addini da shi. An fahimta? Amma mutumin da ya san mecece shi'a, ya san waɗannan abubuwa, ya yarda yana ji a ransa cewa Nana Aisha karuwa ce, Allah ya tsine masa. Yana ji cewa Sayyidina Abubakar azzalumi ne ko ma kafiri ne, yana ji cewa Alƙur'ani bai cika ba, yana ji cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai gama isar da sako ba, akwai wanda saura Ali ne zai gama cikawa. Wani ai kafiri ne lamba ɗaya. In ka bashi yarka ka kwato, in ta ki kuma to ka sallame ta, ita ma duk ta bi shikenan, ulaika humul, duka sun tafi tare. Haka kuma in ya mutu, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. An fahimta ko? Na sha gaya muku cewa lokacin da aka yi yayin gwagwarmaya na farko na da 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 nan, kuma mun taɓa ai. Amma abun da ya sa muka yi watsi da wannan abun shine lokacin da ya tabbata cewa El-Zakzaky ya shiga asalin shi'anci irin na kafirci. So da ni ne da kunne na aka kama na kaset ɗinsa yana zagin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Tun a wancan lokacin, tun a 90s ba, yake cewa ai wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuda ya fada a cikin ruwa ku dulmu ya shi sannan ku cire ko a cikin abin shan ku. Sai yake cewa Abu Huraira kun san manyunwaci ne kuma makwaɗaici ne, wannan kalmomi ya riƙa amfani da su. Ya ce don haka ya zo yana jin yunwa, sai ya ce a bashi wani abu, sai aka ce ba komai sai ɗan ruwan kunu. Sai ce a bashi, sai aka ce ai kunun ma kuda ya fada a ciki. Sai ya karya wa manzon Allah, sai ce ai Annabi ya ce in kuda ya fada ma a danne a iya ban isha. Haka ya faɗa akan Abu Huraira. Wannan in ba wannan ne kafirci ba, to me ya kafirci? Yanzu don baka da hankali ya ka auri yar Zakzaky? Ko kana da yarka sai ka bashi? Ko waɗanda suke tare da shi sun yarda da abin da yake faɗa sai ka ba su yarka? In kai ma su ne sai ka bashi, ko kuma sai ka bi su sallah. Allah ya kyauta. Don haka kaga shi an ci irin na waɗannan wanda ta fito fili, ba yanda za ka yi ka ba su wani uzuri, tunda sun san menene kuma sun bayyana. Amma wanda yake ɗan kabbara ne zalla a ƙauye yake, an ɗebo su kawai su ta shan wahala, su ta nishi, suna hanya tun daga Kano har Zaria, an zo an buga musu barkonon tsohuwa ya watse ya yi waye. Wannan ka zo ka same shi, shi ya ita ce kaza ce, shi ma bai sani ba. Wannan shine mai kawaidi ya ce la ya arifu shay'an min dini la fa salatu batilatu. Ana ai na ruwanka da shi, sai ka bashi ai ta masa wa'azi, daga baya zai dawo. An fahimci wannan? Allah ya sa kun gane bambancin. Yana tambaya akan matar da take da miji wanda mijinta baya ɗaukar ɗawainiyanta, shi mutum zai iya bata zakka? Kwarai kuwa, mace tana cikin halin kakanika yi, ita da 'ya'yanta da waye suna ta fama, kuma ya ce in ya ba da mijin ba zai bata ba, ya bar su da yunwa, sai a ba su su zakkar, ya halatta. Ya ce ka yi bayani akan idan mutum ya yi zancen zuci ba tare da ya furta ba, baya da lada ko zunubi. Sai ce kamar yadda kuma ka yi bayani akan karatun Fatiha a ɓoye ba tare da motsa baki ba, bai yi ba. To ya ce wai yaya bayanin hadisin da yake cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala wane ne? Ka haɗa kashi kowanne da zamansa. Wannan hadisi abin da yake cewa shine Allah baya duban surorinku, kai fari ne, kai baki ne, kai ƙato ne, kai gajere ne, kai duk wannan ba shine Allah ya damu Allah ba. Allah baya duban suturan da ka sa, ka sa kaya mai kyau, ka sa kaya mara kyau, ka sa kayan mutanen wuri kaza mai tsada mai arha, wannan bai damu Allah ba, wannan ku ya dama. Abinda Allah ke duba zuciyarku, bi ma'ana ikhlasin ku da niyyarku a wajen aiki. Ba lokacin da ka zo aiki ya rigarka take ba, ya zuciyarka take. Ba lokacin da ka zo aiki ya kwalliyarka take, ya kake a ido, kai kyakkyawa ko mummuna ko gurgu ko mai lafiya, ba shi Allah ke duba ba. Shine ma'anar hadisin. Ana fahimta? Ya kyan zuciyarka take. An fahimta? Shi kuma wancan magana da muke yi shine in ka zo ibada wadda aka ce ga yadda ake yi, ka yi ta a yadda ake yi, karka ce za ka yi da zuciya. Ibadar da ake yin ta da harshe kamar karatun Fatiha, sai ka ce za ka yi da zuciya, ka yi shiru haka kawai, shi ne ce ba ta yi ba. Yana da alaka da wancan hadisin? Kaga duka daban-daban ne, don haka karka haɗa kashi.